Allah gashi yau Allah sa an yi Arfa lafiya, alhamdulillah. Me za a gaya wa al'ummar Najeriya?
To, da farko dai muna gode wa Allah da ya sa muka zo wannan guri mai albarka, wannan guri mai daraja, wannan guri mai kima, wannan guri da ake gafarta zunubai, ake ɗaukaka daraja, wannan guri da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da kansa shekara sama da 1400 da suka wuce. Kuma gashi Allah ta'ala ba mu iko mun zo. Haka muna roƙo duk abin da Allah ya tanada na albarka da gafara da jin kai da rahama, Allah ya sa da rabon mu a ciki. Da abin da Allah yake rabawa a yau na gafara da jin kai da afuwa da gafarta zunubai da ɗaukaka daraja da amsa addu'o'i duka, Allah ya amsa addu'o'in mu. Muna roƙon Allah ya amsa mana duk abin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba na alkhairi. Allah ya tsare mu daga duka abin da muka roƙa, muka nemi tsari da wanda mu tsare ba na sharri. Allah ya mana albarka, ya wa mu albarka, ya wa matan mu albarka, ya yi wa ƙasar mu albarka, ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya.
Zakar makalla, gashi har yanzu dai lokaci ne da ake ta, za mu ce lokacin karɓar addu'a kamar yadda ake gaya ma al'umma, tun daga shi har yanzu rana ba ta faɗi ba. To muna neman addu'a ƙwarai da gaske, musamman ni ɗin kai na mai tambaya ko mai magana.